Saboda yadda da wannan kalmar amana, Kwankwasiya amana, na ɗauki zuciyata da hankalina da rayuwata gaba ɗaya na danka amana ga Kwankwaso, saboda ina ganin ai mutum ne adili kuma za a yi adalci. To inda aka yi kuskure kenan. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya ce idan za ku yi alkawari da mutane a rubuta a rubuce. To ni inda na yi kuskure kenan, da an rubuta a rubuce watakila da ban shiga cikin halin da yanzu nake ciki ba. Amma babu komai, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala zai karɓi kuskure na, zan yi istighfari kuma insha Allahu Allah zai kawo mafita. Jama'an press, na kira ku ne don in ɗan gaya muku wani ɗan bayani kaɗan. Suna na Hajiya Aisha Ahmad Kaita, kuma na kira ku ne don in bayyana muku kan cewa daga yau, daga wannan moment, daga wannan lokaci, na sauka daga kan kujera na ta Zonal Woman Leader Northwest a NNPP, saboda ina ganin lokaci yayi ya kamata in yi step down. In ya so Allah Ubangiji ya kawo wata kuma sai ta ɗora daga inda na bari, saboda ya kamata kuma ku san dalilin da ya sa har ya kai ga wannan munzulin da na ce na sauka daga kan wannan kujera. Lokacin da wannan lokacin na yanzu kujeran NNPP na Zonal Woman Leader sau uku kenan nake yi. Asali ma ni Zonal Woman Leader ce a jam'iyyar CPC. Muka shigo, muka haɗa kai, muka yi maja, muka fito da APC. A APC da muka haɗu shine Allah ya sa muka yi zaɓe, kuma na sake cin zaɓe a zaman Zonal Woman Leader ta Northwest ɗin. So kaga yi na kenan na biyu, kuma ina cikin wannan Zonal Woman Leader a APC. Dr. Rabiu Sanata Kwankwaso ya shigo mana jam'iyya, muka haɗu, na fuskanci irin ra'ayoyinsa, na ga kamar ya kamata in yi supporting ɗin shi, ya yi takara na shugaban ƙasa, na yi supporting ɗin shi. Ina kujerata ta Zonal Woman Leader tun da dama da ita aka same ni, to na yi supporting ɗin shi. Unfortunately, Allah bai bada ikon ya samu nasara a wannan lokacin ba. To daga baya sai ya yi shawaran kan cewa zai bar APC zai koma jam'iyyar PDP. Ni kuma tunda ina tare da shi kuma na riga na bashi support ɗina, ba zan iya cewa saboda ina da kujerar mulki da gwamnoni guda bakwai a wannan kujeran na zone ɗina ba, saboda duk Northwest mun riga mun ci zaɓe kuma muna da gwamnoni, muna da kowa. Amma saboda aƙida da kuma yarda da irin nashi basirar, sai na ce to gwamma in haƙura da wannan kujerar in bi shi, maybe akwai alkhairi a tattare da al'amarinsa. Na bar kujerata, na sauka daga kan kujerar saboda yadda da amana, tunda an ce taken Kwankwasiya amana ce. Na bi shi muka je PDP. A PDP ma yayi takara, ina tare da shi, ina supporting ɗinsa, ba mu samu wannan kujerar ta shugaban ƙasa ba. Daga baya Allah ya kadarta ya yi shawarwari, ya ce to shi zai ƙaura daga PDP zai koma jam'iyyar NNPP. Ni kuma of course tun da dama shi nake bi kuma shi na yadda da shi, na amince da al'amarinsa, sai na bi shi duk da ba ni da kujera a PDP. To a lokacin da nake bin sa tsakankanin NNPP da PDP da bari na na APC, sai da na shekara 7 ina floor member ta jam'iyyu amma ba ni da kujera. To da muka zo NNPP shine muka yi takara, na samu kujeran NNPP. To alhamdulillah, kujeran NNPP mun yi amfani da ita, mun yi aiki da ya kamata mu yi, kuma an samu nasara a Kano, duk da ba a samu na shugabancin Najeriya ba, amma tun da aka samu Kano to alhamdulillah ba za a ce komai ya ƙare ba. To a Kano kuma ni na san na ba da gudumawa tremendously, saboda kwana na biyu, kwana ɗaya na yi a collection center, ɗaya kuma na yi a INEC. Saboda haka kwana na biyu ban ma zo gidana ba domin mu tabbatar mun samu nasara kuma an kafa wannan gwamnatin. To alhamdulillah, gwamnati ta kafu ta NNPP a Kano, kuma an yi kwamishinoni, an yi MDs, an yi waye, duk waɗanda za su zo su tallafa wa gwamnati. To saboda haka ni a zamata ta Zonal Woman Leader ina ganin na ba da duk gudunmawar da ya kamata in ba da a jam'iyyance kuma a cikin ƙungiyar Kwankwasiya, duk abin da ya kamata in yi na yi shi. Tunda ni rabona da ma in kwana a INEC, ina kyautata zato tun 2003 ban taɓa kwana a INEC ba, wajen sama da shekara 20, sai da NNPP aka zo aka ce ga mu, mu ne muke takara a Kano. To saboda haka alhamdulillah ina da alfaharin cewa ina ɗaya daga cikin waɗanda suka tabbatar da kujerar nan ta yi nasara. To yanzu tun da an samu gwamnati, ba wani abin da nake gani ya kamata in yi sai dai in sauka in ba da dama wata ita ma kuma ta zo ta ɗora akan inda na tsaya. Ni kuma tun da siyasa dama a cikinta nake, kuma a cikinta dama Kwankwasiyar ma ta ganni, kuma dama da kujeran ta ganni, na haƙura da kujeran na sauka na bisu saboda bisa maganar amana, amana, amana. To ina ganin ya kamata ni ma yanzu in tsaya in sa hankali na, in duba focus ɗina, na ne kuma zan sake taimakawa Inda nake ganin za a iya samun nasara, saboda 2027 saura shekara 2 za a buga gangan siyasa, lokaci ya fara matsowa kusa. Kullun Allah da kullun lokaci daɗa matsowa kusa yake yi. To sai mutum ya tsaya ya yi tunani me ya kamata ya irin gudumawar da zai iya badawa. Amma dai a yanzu, duk da na sauka daga kan kujera, a yanzu dai a maganar da nake ciki, as of this moment, ina cikin jam'iyyar NNPP, ba fita na yi ba tukuna, ina kuma cikin Kwankwasiya. To amma kuma ka san Allahu ya lam, Allah shi ya san abin da gobe zai aikata. Duk abin da ya faru kuma, insha Allah, yanda na kira ku ne muku wannan bayani, haka zan sake kiran ku in dai abu ne ya shafi siyasa ta, tunda siyasa ta dama kusan basically duk ta national level nake yin ta. In Allah da in wani abu ya taso, zan zo zan sake kiran mutanen nan, bayan Allah, mutanen press, sai in zo in gaya muku kuma ga halin da ake ciki. Masha Allah, ai ni mutum biyu ne kusoshi a gurina. Daga tunda ni shugaba ce, kuma shugaban ma ba ta yar jagaliya ko local government ko state level ko daga national level nake. To na kira shi Senator Rabiu Musa Kwankwaso jiya, saboda duk abin da mutum zai yi bisa tunani da hankali. Na gaya mishi, nace, "Ranka ya daɗe, ina ganin zan sauka daga kan wannan kujera, gobe da safe zan ba da resignation ɗina." Sai ya ce, "Wani abu ne ya faru?" Na ce, "A'a, ba abin da ya faru, gani na ya dace in sauka." Sai ya ce, "To shikenan, Allah Ubangiji ya ba da sa'a, Allah ya taimaka." Abin da ya gaya min kenan.
Ba wata rigima aka yi ba ko wani abu aka yi wanda ya ɓata miki rai ya ja saukar taki, ko ra'ayin kanki?
A'a, babu rigima. Magana an ɓata maka rai kuma wannan daban, rigima kuma ita ma kuma daban, an ɓata maka kuma daban. Kaga magana ce guda biyu. Babu rigima.
Ya ke na ci ko ɓata miki rai aka yi aka kika yanke shawara kai bara ki so?
To gaskiya babu mamaki, wataƙila hakan ne.
Ko masu sauraro za su so su ji wannan ɗan abubuwan da ke ɗan ɓaɓɓoyewa saboda a gane dalilin saukar ta.
Eto, a lillahi wa rasulihi, ba wai maganan ɓata rai ba ne, magana ne akan dama shi siyasa, ni ina yin siyasa ne a bisa ra'ayi da kuma fahimtan kyautatawa da sanin daidai da sanin ya kamata da kuma amana. Lokacin da na shigo Kwankwasiya, ana gaya min, ana cewa a Kwankwasiya baka bin Kwankwasiya bashi, sai dai Kwankwasiya ta bi ka bashi. Sai na ce, "Kamar yaya?" Sai aka ce min duk wani wanda ya sha wahala a Kwankwasiya, to in sha ma Allah, in dai aka yi gwamnati, zai tabbatar kan cewa 'yan Kwankwasiya akwai halacci, za a ɗauke ka da kai da jama'arka, za a samo muku mafita. To yanzu an yi gwamnati a Kano wajen wata 10, har yanzu ban ga an tuntuɓe ni ba, ba a tuntuɓi jama'a ta ba, ba a ma san ma irin contribution ɗin da ne da sacrifices ɗin da na yi wajen kusan shekara 9 ina opposition. To har yanzu maganar da nake ni, as far as I'm concerned, har yanzu gani nake a opposition nake, saboda na ga an yi kwamishinoni, an yi MDs, an yi makamai da yawa, masha Allah. To amma a cikin makaman mu ba a taɓa mu ba, ko ba a taɓa jama'ar mu ba. To kaga kenan kusan kamar ko gudumawar da muka ba da ne yayi kaɗan ko yaya ne, Allahu ya alam. Ka san su shugabanni abin da suke tunani daban, kai kuma abin da kake tunani daban, amma su sun fi ni sanin dalilin da yasa aka yi haka.
Amma ba za a iya cewa yanzu kamar yayi wuri ba?
Eh to, za a iya cewa yayi wuri, za a iya cewa bai wuri ba, amma za ka tuna ɗazu ai na gaya muku, nace muku saura shekara 2 za a buga gangan siyasa. To in yanzu baka taimaka wa mutane, jama'a da suke ƙarƙashin ka ba, misali nan da shekara ɗaya ka dawo ka fara ce musu, za su ce, "A ai haka muka sha wahala har aka yi wajen kusan shekara 1.5 ko shekara 2 mun shiru, yanzu dan an ga za a sake buga gangan siyasa aka dawo." To muna gudun irin wannan. Saboda haka ya kamata mutane waɗanda suke tare da ni daga nan har zuwa national level, har zuwa zone, kamar yadda na yi muku bayani, ina da mutane, ba zan yi zonal woman leader so uku a zone guda ɗaya a ce kwata-kwata gaba ɗaya state bakwai ɗin nan ban kafa kowa ba kuma ban da kowa ba. Kuma a national level ɗin ma ina da jama'a, ina da mutane. To yanzu misali in ni ban samu ba, ta ina za a taimaka musu? Kaga ba yadda za a taimaka musu. To ni abin da nake gudu, kar abu ya zo a the dying minute kana neman su kuma su ce, "A sai yanzu ne za a zo a taimake mu," ko kuma a taba yanzu, wallahi a ba za mu yadda ba. Ka san mutane, dan adam ajizi ne, sai kana masa uzuri. Kuma na ga a in har za a ba wa'yansu waɗanda watakila wahalarsu bata kai namu ba, to mu ɗin me muka yi? Wani kuskure ko wani laifi muka yi bayan sacrifice ɗin da muka rinka yi, muka rinka zama ba position, ba position, ba position? Kuma dama da position ɗin nan aka same mu. Wannan NNPP da aka dawo min da ita, ai dama kujera ta ce. Ideally ma in son samu ne, ai ya kamata a bani kujerar da ta yi sama da wannan, tunda a wannan kujerar dama nake, na haƙura da ita. To in aka zo ai tukunci ne, sai ai maka wadda tafi wannan. To ba ai ba, aka sake dankara ka a inan, kuma ba abin da zaka iya yi wa jama'a da al'umma. To.
To kaga gwamma mutane ma, mutane na ma in particular, daga Kano zuwa zone zuwa national, su tabbatar kan cewa ni ma ba wai na ji daɗi ba ne, saboda kar a zargi kan cewa tunda akwai gwamnati yanzu watakila ni an dankara min wani abu ko kwangila ko wani abu, ko da ban samu appointment ba ina jin daɗi. Kaga sai a haɗa ni faɗa da jama'ata. To ni kuma abin da nake gudu kenan.
Akwai wata yarjejeniya da 'yan siyasa irin kuka yi yayin da za ku tsallaka wurin wata jam'iyya. Akan ce za ku ba mu kaso kaza mafi kaza saboda adadin yawan mutanen da muke da su.
Na'am.
Ba a yi wannan yarjejeniyar da ku ba kafin ku je wancan jam'iyyar?
To gaskiya lillahi wa rasuli, ba a yi wannan yarjejeniya ba, saboda yadda da wannan kalmar amana, Kwankwasiya amana. Na ɗauki zuciyata da hankalina da rayuwata gaba ɗaya na danka amana ga Kwankwaso, saboda ina ganin ai mutum ne adili kuma za a yi adalci. To inda aka yi kuskure kenan. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya ce idan za ku yi alkawari da mutane a rubuta a rubuce. To ni inda na yi kuskure kenan. Da an rubuta a rubuce watakila da ban shiga cikin halin da yanzu nake ciki ba. Amma babu komai, Allah Ubangiji subhanahu wata'ala zai karɓi kuskure na, zan yi istighfari kuma insha Allahu Allah zai kawo mafita.
Yanzu dai da yiwuwar za a yi wa masu sauraro kuma masu kallo tabbacin cewa in an cika miki wancan ƙudure-ƙuduren da suke zuciyarki, mai yiwuwa ki dawo wannan jam'iyya?
To ai dama a'a, ba zan dawo kujera ba.
Ki dawo kan kujera.
Wallahi ba zan dawo kujerar zonal woman leader ba. Ai shi yasa nace har yanzu ina NNPP. Ai magana ba tawa bace, magana ta jama'a ta ce, da waɗanda suka yarda da ni, da waɗanda suka bi ni ɗungurungun, yanda ni ban yi tambaya me za a yi mu ba, su ma ba su tambaya ranke daɗe me mafitar mu ba, saboda su ma sun yarda da ni, ni kuma na yarda da su. To kaga yarda kan yarda ne. To ni ba ta kaina nake ba, kamar yadda na faɗa, ina yi ne akan bayin Allah da suke tare da ni, ba a Kano kawai ba. Shi siyasa ba wai magana ce ka samu kuɗi ko a'a, a mutunta ka, a karamta ka, a darajta ka, a san matsayinka is very very important. Mu muna harka ce ta aƙida, da ba harkan aƙida muke ba, ina da gwamnoni guda bakwai, ko ina na buga zan samu biyan buƙata a financially, amma na haƙura na sauka na bi hanyar da babu gwamnati, babu mafita, babu komai, ƙila wakala. To kaga mu ba za a yi categorizing ɗinmu a cikin waɗanda suke da bukatan financial assistance ba. To ya kamata kuma tunda an san mu da haka, ya kamata a mutunta mu, a darajta mu, yanda aka zo aka gaya mana, aka ce mana kaza kaza, to kuma a sake kiran mu a gaya mana kaza kaza. Shi mutunci da daraja madara ne, in ya zube baya kwasuwa.
Da irin sunan da kika yi yanzu, jam'iyyun adawa za su samu dama wataƙila a fara zuwa ana tattaunawa da ke. Shin za ki bar buɗaɗɗiyar ƙofa ga sauran jam'iyyun adawa su zo su tattauna da ke wataƙila domin tsallakawa zuwa wata jam'iyya?
To Allahu ya lam, siyasa ake yi.
A ɓangaren ki ainihi.
Duk da haka ni ma siyasar nake yi.
Ba za ki babu buɗaɗɗiyar ƙofa ta a tattauna da wata jam'iyya?
Wataƙila akwai, wataƙila akwai, wataƙila babu, Allahu ya lam, sai yanda ta kasance.
Da jam'iyyar ki. Da jam'iyyar ki idan suka kira ki aka zo, akwai wasu sharuɗa da ya kamata ku da kike so ku gindaya kafin ki ci gaba da kasancewa 'yar jam'iyyar?
Kowace jam'iyya, kowace jam'iyya. Eh to ai aka ce experience makes perfect, practice makes kuma perfect. So yau da gobe in ana maka abu yanzu, kaga nan gaba duk abin da za a yi ai zan san irin takun da ya kamata in yi, ba dan kaina ba, dan saboda jama'ata da al'ummata. Dole ne yanzu ba dan kaina ba, da ban yi tunanin haka ba, amma yanzu kaga an sa min wannan tunanin. Da ina tafiya ne abin da Bature yake cewa based on absolute complete faith and trust. To yanzu that trust has been shaken badly.